بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nufe mu da ƙaddarawansa cikin wannan sati mai albarka. Kamar yadda muka faro a wancan karo, mun fara ne daga kan amsa bukatuwar miji da mace ya kamata ta yi, kuma mun yi haka, mun faɗa cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wayanda suka nuna wajibci ne gare ki a matsayinki na wanda kike ƙasansa, kuma ma makasudin aurenkin kenan. Saboda ko ba komi, wayanda suke dafa masa tuwo da baki kika dafa ba, ya ci abinci a wajen mahaifiyarsa, ya hau gadon bayanta, ya yi kaza, ya yi kaza, kujeranta kuma kujeransa kuma su ne cinyoyinta. Yanzu kuma lokaci ya kawo, kamar yadda muka ja aya, Allah ne ya kaddara ya ƙawata wa mutane son junansu. To kuma wannan soyayya na juna ta dama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai ga wani abin da yake ga masoya ba sai dai aure. To kuma ya daure ya yi auren, mu kuma sai aka same mu da wasu ibilisanci da shaidanu, ko dai mutane ko dai na jinnu, wallahu a'alam, da kuma taurin rai irin namu, muke ƙoƙarin bijirewa madokoki na Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda mun san ƙarshe mu ne za mu kwan a ciki. Kuma kamar yadda muka karanta ko nan baya kaɗan wa'yancan sati, hadisan da muka kawo cewa duk matar da ta mutu mijinta ya yarda da ita ta shiga aljanna, da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Ba haka kawai bane saboda kin bashi tuwo, kin dafa masa ruwan wanka, kin wanke masa 'ya'yansa, kawai shikenan sai ki tafi aljannan ba. Ke ma kin san rayuwar aure jarabawa ce. To kuma tun da jarabawa ne, da mu da su ɗin duka a cikin jarabawan muke. Mun zo duniya jarabawa, rayuwar aure ma kuma jarabawa. Kuma kowa Allah yakan jarabe ta ne gwargwadon abin da ya san za ta iya. Allah bai taba ɗora ma rai abin da ba za ta iya ba. Da haka in muka yi ƙoƙari, to in Allah yadda za mu kai ga tudun na tsira. Muna kan hadisin baiwar Allah da take yin wasicci ma ita yatta akan cewa idan mijinta ya kira ta, to lallai ta amsa masa ga wannan sha'awansa. Amsa wa mijinta sha'awansa tabbas zai tabbatar mata da fa'idodi guda uku. Amsa wa miji sha'awa yana tabbatar wa mace da fa'idodi guda uku.
Abu na farko ta ce ba zai taɓa kallon wata mace ba bayanki, tunda dama yana da matarsa ta halal kuma ya biya bukatarsa, to me ya rage? Da lokacin da kike yake waje, mai Annabi ya ce masa? Ai cewa ya ce idan ka ga mace ta baka sha'awa, to ka garzaya ka dawo cikin gidanka, domin abin da yake tare da matar waje yana tare da matanka. To kenan in ba don hakan ba, meye zai sa Annabi ya ce ya dawo cikin gidansa? Saboda an san kina shirye, kuma dama aikinki kenan, ba abin da ya rage miki illa ki amsa wa dukkan bukatunsa, kamar yadda na faɗa, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Shi kuwa sai dai mun ce ko in ya zo ta ɓangaren kina al'ada, nan ma akwai kalamen da zaki iya gaya masa wanda zaki ba wai amincewa da shi zaki ba, amma kuma ba da galatsi ko ɗagun hankali ko tashin hankali zaki masa ba. Sai dai wanda ya zo miki ta dubura, to wannan kuma wannan shi ma zaki masa, tunda Musulunci ya ce ka yi ƙoƙari ka yi, in za ka yi jayayya da mutum to ka yi da abin da yake mafi kyau. Ke ki zama kina da uslubin magana, kin san yadda za ki rarrashe shi, domin a lokacin da sha'awa ta taso masa shi baya jin wani yare, yaren sha'awan kawai ya sani. Yanda in kina jin yunwa abinci kawai kike nema, ko yaya ki samu, ko farangai farangai ma ki tottoshe. Haka in bacci kike, duk yadda aka yi wallahi sai baccin nan ko a gingidi kike tafiya za ki ga kina rangwaɗa kai, gingidi yana ɗaukan ki. To haka in kishin ruwa ne, to haka su ma maza idan sha'awa ta zo musu babu yadda suka iya da ita. Wani ma malaman abin nan ɗin lafiya sun ce yana sa musu banda maran ma yakan iya bugawa ya sa musu kaman cutan depression, irin kaman cutan ƙwaƙwalwa, ya haura masa ƙwaƙwalwa. To haka kawai zai je ya ɗauko ki baiwar Allah a gidanku, ya ɗauki ɗawainiyanki ya komai, sannan kuma ke kawai mu ɗin da mun samu dama ne, damar nan da muka samu shine sai ka ga wai nan ne kake da bukatan, ko ango aka hana ka to wai a nan ne zaka sauwaƙe. Mun yi bayani a wancan sati. Na biyu ta ce za ki ɗebi rabonki daga gare shi. Wani rabonki ne za ki iba daga gare shi? Ai sha'awan ba shi kaɗansa ba ne, ba kuma shi kaɗansa ne zai yi tarayya a wannan jin daɗin ba. Saboda haka ke ma kin ga kin ɗebi rabonki daga gare shi, domin ke ɗin ma inda a ce yana yin watsi da ke, yana zuwa ya kula da wasu, to ƙarshe ko dai ke ma ki faɗa irin wancan hanyar lalatan, ko kuma ki ta cutar da kanki kina ta ƙarewa. To kin ga amma dukkan ku kun amfana da junanku. Na uku sai ta ce kuma mala'iku za su yarda da ki, ba za a kwana cikin sa muku albarka a cikin gidan, balle ma ta yi kun karanta ɗan ayatul kursiyinku da za ku kwanta, an samu tsarin Allah a cikin gida. An yi addu'o'i, an yi addu'o'in kwanciya gaba ɗaya, an yi tasbihan da suka samu. To kin ga kuna cikin tsarin Allah da rahamarsa da yardan Allah. Cikin hadisin Jabir kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma dai ya sake hadisin Jabir ya zo da shi, Annabi ya ce mutane uku Allah baya karɓan sallansu. Allah ba zai karɓi sallanki ba ‘yar uwa, in ma fa kin yi sallan mai kyau kenan, domin shi ne matsala. Sallan da muke yin ta a cike da tunani, a cike da damuwa, tun babu damuwan abinci ma a yau, to tuntunin ma dama sallan ana yin ta ne kawai warkaje walle, babu nutsuwa a cikin sallah. Gashi kuma sallah tana da rukuni, rukuninta na baɗini da rukuninta na zahiri, ko ɗaya baki cika ba yar uwa. Ko da a ce kin cika, kin samu ruku'u mai kyau, kin samu fatiha mai kyau, kin yi duk abin da ake so a wajen tasbihohinki duka kin yi su, to aka ce Allah ba zai karɓi sallan ba. Ko ke mace ne Ba za a karɓi sallan ba, domin yanzu muna kan naki ne. Kuma babu wani aiki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za a ɗauka miki naki mai kyau a kai sama. Ai Allah da kansa ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Gare shi ne, shi wa shi Allah ake kaiwa kalmomi. Subhanallahi ki kika yi, a'a la ilaha illallah ki kika yi, subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kika yi, salatin annabi kika yi, a'a dan wani fitowa kika yi, wani yana neman biyan buƙata yana son ki bashi ko da ₦100 ne cefanen gidansa, kika kawo ₦20 ko 50 kika bashi, ai kin ga dai kin rage musu wani abu tsakani da Allah. To ai kin ga aiki ne mai kyau. Kai ko ma a je duk wannan ba ko ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kalma mai kyau sadaka ne, kuma murmushin ɗayan kuma a fuskan ɗan uwansa sadaka ce. To kowannen kika yi, to Allah ba zai ɗauki komi a isar masa wani kyakkyawanki zuwa sama ba. Kenan duka ba abin da za a samu. Dama ai a sama ne illiyin za a ji ake rekodin ɗin duk abubuwan da muka yi, in Allah ma ya karɓe su. Kuma yakan karɓe su ne da ikhlasi, yayin da ka tsarkake niyyanka. In ka yi kyakkyawan niyya ka tsarkake, to babu shakka in Allah ya yarda. Saboda mu Annabi ya ce mana ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mu roƙi Allah amma muna masu yaƙini, mu sakankance tabbas Allah ya karɓa. In dai har muka yi yadda yake so, to ka sa kawai karka ce to ga mu nan dai, a'a ba wannan, ba wannan. Kawai ki yadda, yaƙini shi yake hana mu cikan burinmu a wajen Allah. Sai ki ga kamar Allah ya manta da ke, wallahi bai manta da ke ba. Ke ne kuma dama Annabi ya faɗa baya karɓan addu'a daga zuciya lahin gafil, wargi da wasa. Kina ga za a yi ne dai karɓan ne. Allah abokin wasan ki ne? Ba abokin wasa ba ne. Kawai ki sakankance, ki bar wa Allah. Kin yadda da shi ya halicce ki, kuma kin yadda da zai kashe ki wataran ki koma wajensa, to ki yadda da duk abin da ya faɗa. To aka ce ba za a ɗaga ba zuwa sama. Su waye aikin wa'annan mutane uku? Na farko sai aka ce bawa wanda ya guje wa ubangidansa har sai ya dawo. Idan ya dawon ma har sai ya saka hannayensa a cikin nasu, ma'ana ya rarrashe su, ya ba su haƙuri akan duk abubuwan da suka faru. Bawa fa aka ce. Allah ya raba mu da bauta, kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasashenmu da garuruwanmu, saboda musibar yaƙi wani abu ne wanda sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda suke ciki Allah ya fitar da su. Saboda haka har sai ya dawo. Wannan ana faɗan yaƙin musulunci. To yanzu ko na irin mamayen da ake yi ma, ai kai dai kawai sai dai a yi sha'ani. An raba ka da kominka, an ɗaiɗaita komai. Allah ya sauwaƙe. Sai na biyu, mace wanda take mijinta yana fushi da ita. Idan mijinki yana fushi da ke, to ke ma kin shiga wannan layin, ba za a karɓi sallanki ba, ba abin da ma za a karɓa naki. To saboda Allah, gashi kuma a wancan hadisi na baya mun karanta, idan mace ta shiga kabari, abu na farko shine za a tambaye ta sallah. To ke sallan baki ba. A sallan nan muka ce tana da zahiri da baɗininta. To da yawa kuma sallolin da muke yi a yanzu babu, ba su karɓuwa kwata-kwata, saboda babu nutsuwa a cikinta. Gagau kake yi, ga tunani, kina tunanin ɗora miya ne, ko kina tunanin daki ba ma yara Kaza, ko daki musu wanka ne, ko ma dai menene dai, tunaninnika dai kan barkatai, la ta'addu wa la tuhsa. To ko ma ba wannan, ko an karɓan ma, kin ga yanzu wannan aikin saɓa wa miji da kika yi ya kwana a cikin baƙin ciki, wallahi baki da wannan ladan sallah. To haka kuma duk abin da kika yi, ayyuka mai kyau kika yi, zikirori kika yi, salatin annabi kika yi, biyayya ma iyayenki kika yi, ko me shi, tunda akwai wani matsala tsakaninki da Allah, to wallahi baki warware ba. Sai aka ce abu na huɗu, ai abu na uku, sai kuma mai maye. Allah ka raba mu da abubuwan maye. Wal iyazu billahi, yanzu har mata suna shan abubuwan maye. Ta sha wai ta ji garau, wai ta rage damuwa. Shi kuma Allah ya gaya mana hanyar damuwa, yadda ake rage damuwa. Cewa ya ce ala bi zikirin lahi ta ɗima innal qulub. Da ambatan Allah kawai zukata suke samun nutsuwa. Babu abin da zai sa ki samu nutsuwa in ba ambaton Allah ba. Ko ma me kika sha, sai dai ki ƙara wa kanki damuwa, ki lalata wasu abubuwan jikinki, kuma ki sani Allah zai tambaye ki. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa ne, manzo Allah ya faɗa ne, jiki yana da hakki a kanka. Saboda jikin ba naka ba ne, aro aka baka, an baki aron jiki. Allah zai tambaye ki meye kika yi da jikinsa, ta me kika gajiyar da jikin, ta aikin banza da wofi ne, ko kuma ta salloli ne da zikirori da nafilfili da kaza. Duk abin da kika yi da jikin, Allah sai ya tambaye ki. Ran kuma ba naki ba ne, kin lalata ƙwaƙwalwan da aka baki, an mayyaze ki, an sa kin zama banban da dabba, saboda ya zama kina da ƙarfin tunani, kina da hankali, za ki iya gane mai kyau, za ki iya gane mara kyau. Duk baki haka ba, kin wulaƙanta kyautar da Allah ya miki. Ki shirya tambayar da za ki je ki gaya ma Allah. Damuwa ba ta sa mutum ya yi wani shirme ko shiririta. Zikirin Allah kawai shine. Duk yadda damuwa ta kai ga damuwa, to wallahi ki koma ga Allah. Iblisai ne za su ƙara miki ƙwarin gwiwa su ce wai kaza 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 kaza, babu, ƙarya ne. Saboda Allah da kansa ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dama majority su 'yan wuta ne shaiɗanun. To suna hasadan mahaifinmu annabi, ubanmu annabi Adam, to da su halaka 'ya'yansa, kar wani ya samu wani natija a wajen Allah. Kuma kin ga ai sun yi ya yi rantsuwa shi kansa kakan nasu ba zai bar mu ba. Da haka mu guji duk abubuwan da ko ga namiji ne ma, ballantana ga mace. Kai ma namijin haka ne a kanka. To har sai ya zama daidai. Sannan kuma sai hadisin Abu Huraira da Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci musawwafa da mugassala. Wace ce musawwafa kuma wace ce mugassala? Malam ya ce ita musawwafa ita ce wanda in mijinta ya zo mata da bukatansa sai ta riƙa ina zuwa, to bari har bacci ya rinjaye shi. Kenan ta yi irin kamar abin da ake kira yaudara. Bata ce ba za ta yi ba, bata ce za ta yi ba, tana cewa ina zuwa, ka yi haƙuri mana, kai ko wallahi kana da gajin haƙuri. Tana magana kamar da gaske take, kuma ba za ta yin ba ne kawai. Saboda dama ai ƙaryatawa kala biyu ne, akwai bil lisan, akwai bil amal. To ita dama bil amal ɗin take yi.
Wani ma a zuciyarta tana cewa ka yi ai ka ƙare ƙalau. In ta zo ta samu ya jihu yana bacci, ta ce da dai ya fi maka. Ba wani dalili ba ne, kawai ɗan wani abin da ranta ya ɓaci kamar yadda muka faɗa a baya, kuma wanda ba hakkinta ba, shi kuma hakkinsa ne. To ita ce musawwafa. Ina zuwa tana tarkace tarkace, ina zuwa tana kaza da kaza, in ta yi nan yayi nan, ta yi nan yayi nan. To wannan ta riga ta samu matsala. Wal mugassala, ita kuma wacce ake kira mugassala, ita ce wanda namiji zai zo da bukatansa sai ta ce masa wai tana al'ada, kuma ba al'ada ne ya zo mata ba. To tunda ba abin nan zai ba, sai ya ce to kenan, sai ya haƙura. Ko kuma ta ce har sai ta yi wanka, ita yanzu ba a cikin tsarki take ba. Kin ga ko shi bai sani ba, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce kuma ya ƙaddara haɗuwanku a matsayin ma'auratayya tare, ai shi ya sani ko? Tun daga hadisi sukutum da guda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah ya la'anci matar da take cewa bari ta zo, bari ta zo, da kuma wanda take cewa ita tana jinin al'ada har sai al'adantan ya ɗauki. To kin san la'anar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki tuna ayan da Allah ya ce, kar ku mai da addu'an ɗayanku kamar addu'an manzan Allah, la ta du'u du'a'akum ka du'a'ur rasuli. To haka fa tsinuwan ma yake, ba irin na ke ne da zaki ce Allah yi kaza ba, shi direct ne, Allah ya riga ya karɓa, tsinanniyar ce ke. Sai dai in kika yi ƙoƙari kika tuba wa Allah, kika gane cewa kuskure ne, da duk mun aikata irin waɗannan kurakuran, amma da muka zo muka gane saɓo ne muka yi wa Allah, sai mu nemi gafaran Allah kuma mu tuba, kuma mai yiwa Allah ya gafarta mana. Yanzu ma ba ma so mu tafi ne da irin waɗannan abubuwan, shi yasa muke ba wani abin da yake a addini ba haraj kuma babu kunya, muke faɗan duk abubuwan da za mu tafi mu je mu tsira a gaban Allah. Hadisi na gaba, wata daga cikin matan magabata ta kasance mace ta ƙwarai kenan, kuma daga cikin wayanda suke magabata, idan ta yi sallar isha to takan zo ne, tunda dama a yadda muka faɗa a baya mun ce namiji in ba wai yana da baƙi ko kuma aikinsa ya shafi wannan irin na masu ɗamara ne ko masu aikin asibiti ko kuma masu sana'a, duk akwai yadda suka tsara lokutansu. To wayannan su ne kawai, amma Annabi ya ce makaruhi ne inda lokacin shiga gida ya bayan sallar isha, kowa ana so ya je ya yi hira da matarsa, ya ji kurakuran 'ya'yansa su faffaɗi abubuwa, ita ma ta faɗa. A nan ne sai ka riƙa gane menene wautansu, menene kuma ya kamata ka shiryar da su a kai. To saboda haka ita ma haka ita wannan matar magabaciyan ta ce in ta yi sallar isha to sai ta kamo hanya ta zo ta samu mijinta, ta ce masa kana da buƙata? Idan yana da buƙatar ta to shikenan sai ta biya masa wannan buƙata. Idan kuma baya da buƙata ya ce mata a'a za ki iya zuwa ki sallanki, to shikenan sai ta yi niyya ta kama sallolinta cikin dare ta roƙa musu Allah. To kin ji matan magabata da yanzu wata da ta ce to Kenan ma ni ne dan je in nemo shi. Ai ko ya daɗe wallahi ba a neme shi ba. A'a, wani irin sokanci ne wannan kenan ke ɗin? Haba yar uwa, da aka ce miki fa mar'atu saliha, kuma dama sai wacce ta yi imani da Allah. Ke baki san sharuɗan imani ba ne? Baki san ya ake kira ko su sabon annabi Allah bai musu gori ba, ya munnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alai. Ba a yadda ma tukunna su ce wai su kaza ba fa. A'a, kar su ce wai mu manzon Allah sun yi kaza, bare ke yar uwa. To kuma gashi dai an sake nuna min lokaci yayi, insha Allahu za mu tsaya a nan. Sati mai zuwan Allah ya kai mu, Allah zai ba mu iko sai mu ɗora mu kuma shiga sabon darasi da yardar Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم إن الله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.